Zohran Mamdani, wani babban fitaccen ɗan siyasa a ƙasar Amurka wanda a halin yanzu ya kasance musulmi na farko wanda yake yunƙurin lashe zama babban jagora a garin New York. Magajin garin New York wata babbar kujera ce wadda mutum yake iya sarrafa dukkanin adadin kuɗaɗen da federal government, ma'ana majalisar dokokin ƙasa, za ta iya turowa zuwa wani state na ƙasar Amurka domin jagoranta kasafin wannan kuɗi. Zohran Mamdani ya kasance babban ɗan siyasa kuma babban mai rajin kare rayuka da kuma ƙananan mutane, ma'ana ɗaiɗaikun mutane masu rauni, wanda ya ayyana cewa kuɗin gidajen haya zai kasance abin da za a duba a cikin sassan birnin na New York, sannan za a hana ƙarawa. Zohran Mamdani ya kasance mai goyon bayan 'yancin ƙasar Falastinu da kuma daina yaƙe-yaƙen da ƙasar Isra'ila take yi a cikin zirin Gaza. Abin lura, wannan rahoto ya kasance na jarida ne, baya nufin goyon bayan wani ko wata ɗaiɗaikun ƙungiyoyi ko kuma waɗansu mutane. Ya mai da hankali gurin haska abubuwan da suke faruwa a cikin zaɓen zama magajin gari a birnin New York na ƙasar Amurka da kuma kalaman shugaban ƙasar Amurka Trump. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi suka kan yunƙurin samun nasara, ma'ana kan hasashen samun nasarar Zohran Mamdani, inda ya ƙaƙƙarfan gargaɗi cewa zai iya janye kuɗin hukuma, ma'ana zai iya janye kuɗin birnin New York da ake turo mata matuƙar aka bari Zohran Mamdani ya yi nasara a cikin zaɓen da yake gudana a halin yanzu. Shugaba Trump ya yi ƙaƙƙarfar suka wata jawo cece-kuce a birnin na New York a ƙasar Amurka biyo bayan hasashen lashe zaɓen zama magajin gari wanda Zohran Mamdani ya kasance yana kan gaba, ana hasashen nan da kowane lokaci zai iya samun nasara a cikin wannan gagarumin zaɓe. A cikin jawabinsa, shugaban Amurka Trump ya yi suka kan waɗansu ƙungiyoyin Yahudawa waɗanda ke goyon bayan samun nasarar Zohran Mamdani, inda ya ayyana abin da matsayin tozarta siyasa. Sannan shugaban ya yi hasashen cewa idan nasarar wannan ta'aliki Mamdani ta tabbata, zai yi hasashen janye tallafin da yake baiwa babban birnin New York, ma'ana kuɗin da yake tura wannan birni, yana hasashen cewa zai iya janye shi. Masu sharhi kan al'amura a Amurka sun bayyana cewa irin wannan jawabi na Trump ka iya kawo rarrabuwar kai tare da yin kira cewa a guji yin amfani da asalin mutum ko kuma alaƙarsa da addini domin tabbatar da abubuwan da yake gudana na zaɓe. A gefe guda, magoya bayan Mamdani sun yi suka ga jawaban na shugaba Trump, inda suka bayyana cewa shugaban yana wannan yamaɗiɗin siyasa ne kasancewar ya ga Mamdani yana samun nasara, musamman ga raunanan mutane da kuma marasa ƙarfi a babban birnin na New York. Har zuwa wannan lokaci ba a samu martani ga Mamdani kan waɗannan kalamai na Trump ba. Sai dai a ɓangare guda, masu kamfe ɗin neman zaɓensa sun bayyana cewa za su ci gaba da duba al'amuran da suka kamata na tausayawa raunana tare da duba matsalar ƙare-ƙaren kuɗin gidajen haya a cikin babban birnin New York domin tabbatar da an yi abin da ya kamata da zarar sanarwar hukuma ta tabbatar da cewa shine wanda ya lashe wannan zaɓe na magajin garin New York. Masana siyasa a faɗin Amurka sun bayyana cewa wannan al'amari fa ka iya kasancewa babban abin tattaunawa, musamman da zarar hukumomi sun gama sanar da sakamakon wannan zaɓe da yake gudana a halin yanzu. Abin lura, wannan rahoto ya kasance rahoto ne na jarida, baya nufin goyon bayan wani ko wata ko kuma wata ƙungiya, face yunƙurin haska wa mutane asalin abubuwan da suke faruwa a cikin zaɓen da yake gudana na Zohran Mamdani da shugaban ƙasar Amurka a babban birnin New York na ƙasar Amurka.